عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم من يومه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke haɗuwa don karanta wannan littafin albarka, Aljami al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sunani wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah al-Ju'fi maulahum al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wadda muke amfani da littafin At-Tajrid as-Sarih na al-Imam Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala don fassara wato hadisan da suke ciki, a wanda in ba manta ba, insha Allah ta'ala a yau za mu tashi kan darasi na 66 a jerin darasin da muka gabatar a cikin wannan littafi, kuma muna na cikin Kitabul Iman. Za mu tashi akan babin da muka tsaya a kansa a darasin da ya gabata, lokaci ya cin mana, shine babin da ya zo akan tambayoyin da Jibril yawa annabin Allah akan imani da musulunci da ihsan, da yake cewa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, yace qala annabiyyu, kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam yawman barizan linnas, ce annabin Allah tsira da mancin Allah tabbata kare shi ya kasance wata rana yana zaune a fili wa mutane, kowa na iya ganin sa. Fatahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo masa sai ya ce: mal iman, me imani? Qala: al iman, ya ce imani an tu'mina billahi, shine kai imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa bi liqa'ihi, kai imani da saduwa da Allah, wa rusulihi, kai imani da manzanninsa, wa tu'mina bil ba'thi, kai imani da tashi bayan mutuwa. Wanda anan ya maimaita wa tu'mina a kalman alba'thi saboda shine abin da mushrike suka fi inkari. Sun yadda da mutuwa amma ba su yi imani da cewa bayan mutuwa za a tashi ba. Shi yasa ya sake maimaita kalman wa tu'mina bil ba'thi. Qala, yace mal islamu, me musulunci? Qala al islam, yace musulunci an ta'budallaha, ka bauta wa Allah, wala tushrika bihi shay'an, kar kai shirka da shi da komai, wala tushrika bihi, kar kai shirka da shi, wa tuqima salata, ka tsaida sallah, wa tuaddi zakata, ka bada zakka al-mafruḍa, ta wajibi, wa tasuma ramadana, ka azumci watan ramadana. A riwayan Umar a cikin Muslim yace wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila, kai aikin haji idan kana da iko. To wannan tambayar a hadisin Umar shi ya zo farko, shi yasa a lokacin da annabin Allah ya bashi amsa sai ce sadakta, kayi gaskiya. Umar sai ya ce fa'ajibna lahu, sai muka yi mamakinsa, yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Ta inda suka yi mamaki saboda waɗannan abubuwa ba a sanin amsansu sai ta hanyar annabin Allah. Su kuma ba su taɓa sanin wannan mutumin ya haɗu da annabin Allah ba, ya koyi waɗannan abubuwan. Ta yaya kuwa wanda bai san abu ba yake tambaya kuma yake gaskata wanda ke bashi amsa? Wanda ko yake ba da amsan nan ba a sanin waɗannan abubuwa sai ta hanyarsa. Saboda haka shi yasa Umar ya ce fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu, muka yi mamakinsa yana tambayarsa kuma yana gaskata shi. Sai ya ci gaba da tambaya, qala mal ihsan, me kyautayi? Qala, sai ce an ta'budallaha ka annaka tarahu, shine ka bauta wa Allah kamar kai kana ganinsa. Fa in lam takun tarahu, idan kai baka ganinsa, wanda shine martaba na biyu, Fa innahu yaraka, to ka tabbatar da lallai cewa shi yana ganin ka. To idan baka iya kai matsayin da cewa kana bautan Allah kai kaman kai kake ganinsa ba, to matsayin da ya kamata kar ka gaza shine ka bauta wa Allah da tabbacin cewa Allah yana ganin ka. Ba ka ɓuyan wa Allah, cewa shi Allah yana ganin ka, duk abin da kake yi ba ka iya ɓuyan masa. Saboda ka wannan ita ce martaba ta ƙarshe. Fa innahu yaraka, ka tabbatar da cewa Allah yana ganin ka. Qala mata sa'a, sai ya ce wa annabin Allah, yaushe ne za a yi tashin alƙiyama? Qala, annabin Allah ce, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambayarsa game da ita bai fi mai tambayan sanin cewa ba a wato sanin jahiltan wato lokacin tashin alƙiyaman ba. Mal mas'ulu anha, wato wanda ake tambayarsa game da ita tashin alkiyama, bi a'lama, bai fi minas sa'il, bai fi mai tambayan wato a sanin cewa wato ba wanda ya san ranar tashin alkiyama. Saboda haka ake cewa to me fa'idan wannan tambayar, tun da shi mai tambayan da wanda ake tambaya daidai suke wajen jahiltan wato sanin ranar tashin alkiyama. Ina ka ce fa'idan haka shine a karantar da mutane a cikin hadisin cewa to wannan tambaya ba a yin irinta, wannan ma ilimi ne, kasancewa akwai abubuwan da ba a yin tambaya a kansu. So daga wannan yana cikin fa'idan da aka samu game da wannan tambaya na cewa mal mas'ulu anha, wanda ake tambayarsa bai fi mai tambayan sanin cewa ba wanda ya san ranar tashin alkiyama sai Allah. Yake cewa wasa ukhbiruka an ashratiha, amma zan baka labari game da alamominta. Wanda akwai riwayoyin da suka guda cewa shi Jibril din ne ya nemi cewa, ko kuma annabin Allah ya ce in ka so zan baka labari game da alamominta. Sai Jibril ya ce eh, ba ni labari game da alamomin tashin alkiyama. Da akwai alamomi ƙanana, akwai alamomi manya, wanda abin da ya zo a hadisin alamomi ne ƙananan alamomi na tashin alkiyama, wanda yadda ake gane su na ɗaya mutane ba sa firgita da faruwansu, sa'an nan ba a yanke karɓan tuba don bayyanan ƙananan alamomin tashin alkiyama. Amma manyan alamomin tashin alkiyama in suka bayyana, mutane za su firgice, sa'an nan za a rufe kofan karɓan tuba. Imani ba ta da amfani, wato aiki bai da amfani bayan bayyanan manyan alamomi, kamar da yadda zai zo mana a cikin wannan littafi. Saboda haka zan baka labari game da alamomi, idan ka gani to alamomi na cewa wannan alkiyama ta kusa. Ya idza waladatil amatu rabbaha, idan baiwa ta haifi uwar gijiyarta, wato ta haifi mai gidanta, wadda wannan magana an tattauna a kanta me ake nufi. Aka ce idan mai gida ya sadu da baiwarsa ta haihu, wannan ɗan zai iya zamowa ya gaji mahaifinsa a sarauta, wanda kuma mahaifiyarsa za ta kasance a ƙarƙashinsa, ko kuma haihuwansa da ta yi zai zama na sanadiyan samun ‘yancinta, ummu walad, ko kuma a ta haife shi a sayar da ita, ta yi ta zagayawa har ɗan ya je ya saye ta bai sani ba, ta kasance a ƙarƙashinsa. Waɗansu kuma suka ce a'a, abin nufi za a samu lalacewan tarbiyya ta inda ‘ya'ya za su mu'amalanci iyayensu yadda da masu gida suke mu'amalantan bayinsu. Za ka ga ɗa ko ‘ya, uwa ita take masa komai yadda da masu gida bayi suke musu, ta yi mata girki, ta yi mata wanke-wanke, ta wanke hatta kaya, ta share gida, tana kwance ita ba abin da take yi.
Wanda wannan Alhafiz Ibn Hajar ya rinjayar, amma Imamun Nawawi ya yi raddin wannan cewa ai annaban Allah yana magana ne da sahabbansa yadda za su fahimci wato abin da yake nufi. Almuhim, wannan dai yana gwada wato canzawan al'amura, wanda shi yasa Hafiz yake cewa wannan in ya faru alama ce ta tashin alkiyama. Saboda haka an talida al'amatu rabbaha wa idza tatawala ru'atul ibili, haka idan masu kiwon raƙuma suka tsawaita gine-gine benaye. Albuhmi fil bunyan, wato albuhmu shine sifa ce ga su ru'atu ɗin, ba ibil ɗin ba, wato masu kiwon raƙuma wadda suke ba a san su ba, su ba kome ba ne, da ba a labarinsu, kamar su ɗinnan sun ɓace a cikin al'umma, su ba komai ba ne, kaskantattu. Amma yau abin ya juya ta inda suka zamana cewa su ne jagorori, su ne suke juya duniya, su ne masu kuɗi, su ne suka mallaki wato arziki da kuma gine-gine masu tsawo. To wannan buhmi sifa ce take komawa ga su ru'atu. To akwai riwayan da ta zo bahmi, wanda zai koma sifa ce zuwa ga wato al'ibil, cewa raƙuman nan kamar a ce baƙaƙen raƙuma, fil buniyani, inda za su tsawaita gine-gine benaye. Sai annaban Allah ce fi khamsin, wato shi tashin alkiyama yana cikin abubuwa guda biyar, la ya'lamuhunna illa Allah, ba wanda yake sanin ayyana lokacin faruwansu sai Allah. Thumma tala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annaban Allah ya karanta inna Allah inda ilmu sa'a, lallai Allah shi kaɗai ne ya kaɗaitu da sanin wato yaushe za a yi tashin alkiyama, zuwa ƙarshen aya. Thumma adbara, sai ya juya mutumin, faƙala, wato ya tafi. Sai annabin Allah ce rudduhu, kuma domin da shi. Falam yarau shay'an, ba su ga komai ba. Faƙala, sai ya ce hadha Jibril, wannan mala'ika Jibril ne, ja'a yu'allimu nasa dinahum, ya zo ya karantar da mutane addininsu. Inda da nan ake cewa tambaya wato ake cewa mabuɗin ilimi. Wato shi tambayoyi yayi, amma tambayoyin sai ya zama na sanadiyan tambayansa aka koyar da sahabbai waɗannan ilmomin da suka zo. Saboda shi yasa aka jingina cewa ya zo ne don ya karantar da mutane, wanda kenan babu laifi idan ka san abu wanda mutane sun jahilta, kai ka yi tambaya wa masani wadda su ɗin suna gurin saboda su su fa'idantu. Ko da kai baka ƙaru da wani abu ba, su wanda suke gurin sun ƙaru da tambayoyin da kai saboda abin da suka jahilta na abin da ke ƙunshi a cikin amsoshin tambayoyin da ka yi. Imam al-Bukhari ya ci gaba da cewa babu fadli man istabra lidini, babin da ya zo don bayanin falalan mutumin da ya kuɓutar da addininsa. Istabra'a wato ya yi taka tsantsan saboda addininsa. Ya ce anin Nu'man bin Bashir radiyallahu anhuma, an karɓa daga Nu'man dan Bashir, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, naji manzon Allah tsira da mancin Allah su tabbata gare shi yana cewa alhalalu bayyinun, halal a bayyane ke, wal haramu bayyinun, haram ma a bayyane ke. Akwai abubuwa da kenan ba sa bukatan sai ka yi fatawa ka san su, a bayyane suke cewa halal ne. Tuwo, madara, zuma, ka san waɗannan abubuwan la shakka waɗannan halal ne. Amma ka san duk wani abu kayan maye baka bukatan ka ce sai malam ya maka fatawa ce maka shan giya haramun ne. Sata, baka bukatan malam ya zo ya maka fatawan cewa sata haramun ne. Zina, baka bukatan malam ya zo ya ce maka zina haramun ne. Saboda ka akwai abubuwan da suke halal, ka san cewa wannan baya bukatan sai ka yi fatawa kafin ka yi amfani da su. Akwai abubuwan da kuma haramun nan da su ma ba sa bukatan cewa sai malami ya maka fatawa sa'an nan ka ba shi amsa Ya baka amsa na haramcinsa. Ce waɗannan akwai abubuwan da ba sa bukatan fatawa, wanda mafi yawan abubuwan da yau zaka ga ana tambaya akai, akwai abin da yake baya bukatan sai malami ne ya je wa'azi a kansu. Ƙarya abu ne ɗabi'atan kasancewa haramun ne. Saboda haka ya ce wa bainahuma mushabbahatun, amma akwai a tsakanin halal da haram akwai abubuwa rikitattu wanda akwai shubuha, akwai rikita-rikita game da hukuncinsu, ko su zamana suna ɓangaren halal ne ko ɓangaren halal ko ɓangaren haram suke, ba ka iya yanke. Wala ya'lamuha kathirun minan nas, ba wanda ya san hukuncinsu, wato mafiya yawan mutane ba san hukuncinsu ba. Faman ittaqa shubuhat, wanda ya kiyayi abinda akwai shubuha, ke jin cewa halal ɗinsa ba a fili yake ba, haram ɗin ma bai fito ba, kenan akwai shubuha, akwai taraddudi, akwai shakku a wajen shin halal ne ko haram. Da jin haka shi ya nesaci wato shiga ciki. Faqad istabra'a li'irdihi, to ya kuɓutar da mutuncinsa a taɓa, saboda idan ya taɓa ya san cewa za a ce ai ana za a zage shi ko za a faɗi maganganu a kansa cewa ai wane yana mu'amala da abin da akwai shubuha a ciki. Saboda haka lura da cewa shubuha ba yadda za a yi ya kiyaye wani ya taɓa mutuncinsa. Qad istabra li irdihi wa dini, haka ya kuɓutar da addininsa da a soki addininsa. Saboda haka wannan ya neman wa kansa wato lafiya. Wa man waqa fi shubahati, wanda ko ya fada cikin shubuha, wanda la shakka a zamanin da ake ciki an wuce fadawa shubuha, yanzu haramun ɗin kai tsaye ake dumfara a yi shi. Na yanayin da annaban Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar yanzu da zai zo mana kitabul buyu, wanda wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi kitabul buyu, saboda a nan ne ake samun rikitattun al'amura wajen harkan kasuwanci, mu'amalatar tijariya, musamman abin da yake fitowa a zamanin yau. Za ka ga mutumin da bai san ƙa'idodi na kasuwanci na musulunci ba yana ta maganganu. Da annabin Allah dama ya faɗa, kamar yadda na ce hadisin da zai zo mana Sahih Bukhari, hadisin Abi Huraira, zamani zai zo wa mutum wa mutane ba sa damuwa ta hanyoyin da suke tara kuɗinsu, ta hanyar halal ne ko ta hanyar haram, ba ruwansu. Saboda haka za ka ga ana shiga abubuwa waɗanda suke la shakka shi kansa yana jin cewa wannan abin zuciyarsa ba ta nutsu da shi ba. Saboda haka wanda ya kiyaye shubuha to ya kuɓutar da mutuncinsa da kuma addininsa daga wani ya soke shi ko ya faɗa masa waɗansu maganganun da ba su dace ba game da mutuncinsa ko addininsa. Amma wadda ya faɗa cikin shubuha, wanda kamar yadda muka faɗa gadoji ne na shaiɗan da yake shirya mutum a hankali a hankali ya fara latsa abin, yana ganin ai wannan ba komai ba ne, ya ɗan taɓa, ya ɗan taɓa, ya ɗan taɓa, har ya zo ya sunduma a cikin abin da yake na haramun. Daga wato wanda ya wasa'a wajen abin da yake makruhi, to nan gaba zai faɗa abin da yake haram. Haka wanda ya wasa'a wajen mubahat, abubuwan kyalkyali na ba wajibi ba, na sha'awa sha'awa, to zai iya faɗawa zuwa ga abin da yake wato na haramun. Saboda haka anan yake cewa wanda ya fada cikin shubuha kara'in, kwatankwacinsa kamar makiyayi ne mai kiwo, yar'a haulal hima, yake kiwo dab da inda ake oda ne, inda aka shata cewa nan gurin ba wanda zai shiga ciki illa sai dabbobin wato hukuma, dabbobin sarki ko kuma a ce na hukuma kaɗai su ne za su suke kiwo a wannan guri, amma dabbobin gama garin mutane ba za su shiga wannan guri ba. To shi ko ya zo ga guri ya yi ciyawa, ya yi kyau, ya yi abin da dabbobi suke so, ya zo yana kiwatan kusa da gurin. Da shi ne wato ƙa'ida ta saddu zari'a, Toshe kafa da za ta iya kai ka ga fadawa haramun. Da irin sa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, so hadisin Maimuna, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake, Aisha take cewa idan ɗayansu tana al'ada, annabin Allah yakan umarce ta ta suturce abin da ke tsakanin cibiyarta zuwa gwiwarta, sai ya rungume ta. Wannan kaga wanda annabin Allah, Aisha take sifanta cewa yana da mallakar sha'awarsa, ko da bata saka komai ba, ba zai yi ya sadu da ita ba. Amma ya yi haka ne saboda al'umma ta kiyaye. Wani zai iya idan a hakan ma watakila wani zai iya ketawa har ya je ya sadu da ita a lokacin da take al'ada. Saboda haka yake cewa kamar mutum ne mai kiwo a gurin da aka shata aka hana kiwata, yana kiwo a bakin oda ko bakin boda. Karra'i yar'a haula hima yushiku an yuwaqi'ahu, yana dab ya tsallaka wannan boda ɗin da aka saka, ya tsallaka zuwa inda aka hana. Saboda yau da gobe yana zuwa bakin gurin, bakin gurin, har ya zo ya fada. Ala, shine annaban Allah ya ja hankali ya ce, to ku saurara, wa inna li kulli malikin hima. Kowane sarki yana da iyaka, yana da gurin da ya saka dokansa cewa guri kaza ba a yadda a taɓa ba, ko ba a yadda a je a yi noma ba, ko ba a yadda a kiwaci gurin ba. Ala, ya ce ku saurawa, inna himallahi, to ku ji dokokin Allah da iyakokin Allah, fi arzihi, a ban kasa, a bayan kasansa, maharimuhu, abubuwan da ya haramta. Ala wa inna fil jasadi, annabin Allah ya ce ku saurara, lalle a cikin jiki, mudgha, akwai ta tsoka, idza salahat, idan ta kyautatu ta yi kyau, salahal jasadu kulluhu, to dukkan jiki zai samu lafiya. Wa idza fasadat, idan wannan tsoka ta lalace, fasadal jasadu kulluhu, to dukkan jiki zai lalace. Ala, ku saurara, wannan ita ce wahiyal qalbu, ita ce zuciya. To zuciya ita ce wato gaba ɗaya control ɗin jiki. Idan zuciyarka tana da lafiya, tana da kyau, to jikin yana bin zuciya ne wajen kyawu. Idan ko zuciyarka ta lalace ta wajen wato saɓon Allah, shi ke lalata zuciya ya baƙanta shi, to gaba ɗaya jikin ma zai zamana ya samu illa, ya samu wato matsala, ya samu rashin lafiya, ya lalace. Saboda haka kenan abin da ake nufi a nan, wato a kiyaye yadda mutum zai kuɓutar da addininsa shine ya kiyaye abubuwan da suke kaiwa, saboda shubuha mafi yawa takan zo a zuciyar mutum ne. Ka ji a zuciyarka cewa wannan abin gashi nan ana jayayya, zuciyarka ta natsu ba ta natsu ba. To in har ka yadda ka jaye ɓangaren cewa ka rufe wancan abin da yake kai ka wani shubuha, ka faɗa abin da kake ganin cewa ai ba shu ba komai ba ne, to zuciya ta kai ka har daga ƙarshe ta zo ta lalace, ta saba da wannan abin da yake na sabon Allah. In kuma ka ja da ita, ka danne ta, da ka fahimci shubuha ce, kai ƙoƙari ka kau da zuciyarka, ka magance cewa ka cire ta daga son wannan abin, to kaga ka kyautata wa zuciyarka, ka nesa ta daga lalacewa, ka yi maganinta kenan. Saboda haka wannan shine wato yadda mutum zai kuɓutar da addininsa da mutuncinsa, ya kiyaye abin da akwai shubuha tattare da shi, wanda shine annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shubuha hawa hawa ne, insha Allah za mu zo mu yi bayani, wanda Imam Bukhari zai kawo shi a Kitabul Buyu. In Allah ya kai mu can za mu yi bayani a kansa. Imam Bukhari ci gaba da kawo cewa babu ada'il khumus min al imani, babin da zai don bayanin cewa ba da khumusi na ganima, wato ɗaya cikin kashi biyar a ba da shi ga shugaba, yana daga cikin imani. Wato runduna ta je ta yaƙi makiya, ta ciyo ganima, ta kasa shi kashi biyar, kashi ɗaya a saka shi a baitul mali, wanda da can akan ba wa annabin Allah, wanda Allah ya faɗi wanda suka cancanci khumusi: wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumusa wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an.
Wato su ne wanda suka cancanci a raba masa khumusi, wato hakkin Allah ne wanda kuwa annabin Allah a lokacin shi ke amsa, wanda kenan shugaba wato a baitul mali ake baiwa wannan khumusin kenan bayan annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yace inna wafda Abdul Qais, lallai wakilai na Abdul Qais, lamma atawu annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka zo gurin annabin Allah tsira da mancin Allah tabbata gare shi, qala, annabin Allah ya ce manil qaumu, ko su waye, aw manil wafdu, ko su wane wakilai ne? Kalu, suka ce Rabi'a, mu wakilai ne daga kabilar Rabi'a, wanda Rabi'a kabila ce daga cikin kabilun Abdul Qais. Qala, annabin Allah sai marhaban bil wafdi, bil qaumi aw bil wafdi, yace marhaba da waɗannan mutane ko kuma waɗannan wato wakilai, ghaira khazaya, wanda ba su kaskantu ba, wato ba su samu kaskanci ba kafin wato suka shiga musulunci. To lura da cewa lokaci ya ci mana, anan za mu dakatan. Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ɗora akan wannan babi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عن أبي محذورة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم علمه هذا الأذان: الله أكبر، الله أكبر.
عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن فقال: إنك ستقدم على قوم أهل كتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه عبادة الله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي.
قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ما لي أراكم رافعي أيديكم كأنها أذناب خيل شمس، اسكنوا في الصلاة. فأشار إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم بيده أن أتموا صلاتكم. قال: ثم دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأرخى الستر. قال: فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم.